Jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na Gaza sun samu kyakkyawan nasara akan dakarun mamaya a lokacin da suka yi musu kwanton ɓauna, wanda dakarunmu suka yi haɗin gwiwa ga baki ɗayan suka kai mugayen hare-hare a gurare daban-daban, wanda ana tunanin cewa an zubar musu sojojin da aka daɗe ba a zubar musu a wannan rana ba. Dakarunmu dakarun Gaza dai sun musu kwanton ɓauna ne ta hanyar binne bama-bamai da kuma kwanton ɓauna na amfani da roget-roget da kuma buto na fito da suka yi a wasu yankuna da ke cikin Gaza, wanda za a taƙaice dai ana tunanin cewa ƙasar mamaya ta daɗe ba ta yi asaran sojoji irin wannan karan ba. Dakarunmu dai sai da suka bari wa'annan dakarun sun kutsa ta ƙasa da ta sama da ta kuma wasu ɓangarori daban-daban, wanda dakarunmu suka musu kwanton ɓauna, suka musu kyakkyawan kashi kashi na fitar hankali, wanda a dai 'yan dawowa wannan faɗan ba an daɗe ba a yi wa ƙasar mamaya asarar sojoji tsugugu ba a lokacin da ta baza ƙarfanta, ta baza sojojinta, kuma ta baza motocinta akan cewa sai ta shiga ta fito da sauran fursunoninta ko kuma ta ga bayan dakarunmu na cikin Gaza. Duk da irin hare-hare take kaiwa kan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba ta sama, babu dare babu rana. To a wannan karan dai sun yi yunƙurin kutsawa su shiga inda ba su da tunanin cewa dakarunmu suna kallon su. Nan take suka yi musu kwanton ɓauna, suka musu ƙazaman kashi, wato suka musu ƙazaman zubarwa. A wani ɓangare kuma dakarunmu dakarun musulunci na Yemen sun harba mai zalibi zalib da dama, wanda a yanzu hakan gurare sama da 80 ne a babban birnin ƙasar mamaya da wasu ɓangarori, wanda ƙaran sarun ake yi, inda wa'annan da sarun ɗin yake nuna cewa akwai mugayen hare-hare da ke ƙoƙarin sauka a cikin daren nan, wanda dakarunmu na Yemen ne suka yi amfani da mizali suka harba a cikin Tel Aviv. Yau dai za a iya cewa rana ce mai farin ciki ta farin ciki, wanda dakarunmu ta ko ta ina suka samu nasara, wato kuma ga kuma na bakin ruwa wanda su ma sun kai mugayen hare-hare, wanda ana tunanin cewa nan da 'yan daƙiƙu kaɗan za a iya samun kyakkyawan ɓanna a cikin gida, wato dai za a ce gida da waje yau babu nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka nasara, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.